Daga cikin dalilan yunƙurin sabon ƙarin kuɗin lantarkin a Najeriya shine gwamnati na son ɓangaren lantarki ya riƙa samar da kuɗaɗen shiga masu yawa, ta yadda hakan zai janyo hankalin masu zuba hannun jari su shigo domin bunƙasa fannin. Kamar yadda mai baiwa shugaban ƙasa Bola Tinubu shawara kan harkar makamashi Olu Behejan ta bayyana, Najeriya na bakin ƙoƙarinta wajen sauya sheƙa daga tsarin da bai da tabbas zuwa tsari mai tabbas. Mujallar Bloomberg ta ruwaito Olu na faɗin hakan ne a birnin Dar es Salaam na ƙasar Tanzania a wajen taron ƙasashen Afirka don bunƙasa makamashi da ya gudana. A cewar jaridar Daily Trust, a lokacin taron ƙasashen, Najeriya ta gabatar da jadawalin bunƙasa ɓangaren wutar lantarki da zai laƙume dala biliyan 32 nan da shekara ta 2030. Mai taimakawa shugaban ta ce tuni shirye-shirye suka kankama na ƙara kuɗin wutar lantarki ga 'yan Najeriya cikin 'yan watanni masu zuwa. A shekara ta 2024, gwamnatin tarayya ta amince da ƙarin kuɗin lantarki daga Naira 68 kowane kilowatt na lantarki zuwa Naira 225, ƙarin da ya shafi masu amfani da lantarki da ke a birane waɗanda ke samun lantarki na sa'o'i 20 a kowace rana. Sabon ƙarin kuɗin lantarkin da ake shirin yi na zuwa ne a daidai lokacin da kamfanonin rarraba lantarkin ke matsawa gwamnati lamba don ta ƙara kuɗin wutar lantarkin domin ƙarfafa ayyukansu. DW Hausa, Ukashatu Ibrahim Wakili.
DW Hausa, Hausa, Hausa.